Kullum in kwanta ina da wannan tunani a rayuwata. Ya za a daina zubar da jinin uwanmu da ake ɗauka, ba su da ilimi, ba su da wani mutum wanda suke kai ma kuka a duniyar na waɗanda ke zaune cikin daji? Na farko, ya za su su samu 'yancin kansu? Ya za gwamnati za ta yi ta gane waɗannan mutanen zalunta su ake yi? Ya za ta yi ta zo ta taimake su domin su ma su zama 'yan ƙasa masu ilimi na gari waɗanda za su taimaki gwamnati Najeriya a nan gaba mai zuwa? Tunda kiwo ne muke da noma, ba mu da wata sana'a, ba mu kasuwanci, ba mu da wani abin da muke yi.
To abinda kuma wasu suke cewa shine, Bello Turji, idan kuna waɗannan abubuwan ana jin tsoron idan an yi sulhu da ku za ku sake komawa ruwa.
An taɓa sulhu da mu muka koma ruwa? A ba mu fara gwamnan nan fara ba da sa hannu.
To amma misali, Bello Turji, ba gashi an yi sulhun nan da Buharin Daji ba a baya kuma ya sake komawa ruwa? Ai duk irin abin da ake wa gudu kenan.
To Buharin Daji insha Allah mai gidanmu ne, kuma tabba ina iya baka tabba tabba abin da ya faru daga sannan hakawa to ina biya sa ƙaramin yaro hakawa yanzu da ake ganin kamar ni ma dai ni ne zama ma mutane ƙarfen gada, kuma ba su san ko sun kashe ni ba, za a samu su turza da 30 waɗanda za su fito a lokacin suna amu. Yanzu ina iya kiran da Turji 40 duk in yi masu magana su ji ni, amma an ka ce ba ni, to ai kowane turjin sai an bi ɗaya daban-daban, ka fahimce ni ko?
To amma Bello Turji, abinda wasu suke faɗa, mutanen nan da kuke farma mutane ne waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba, ba sa ɗauke da makamai, alhali kuma wasu ne kuke zargi, sai ku je ku farma waɗanda ba su suka yi muku laifi ba.
Ai mun daɗe muna faɗa ma mutane ba mu da ƙungiyar addini ta mai dawa wani addini, ko mun daɗe muna faɗa ma gwamnati ba mu ta ƙasa da muke neman mu kafa, ka fahimta ko? Inda za ka wa Fulani adalci waɗanda ake kashewa a jihar Zamfara, ai bai kamata ma mutum ya fito ya ce ba cuci Fulani Zamfara ba, bai ma kamata ba. To ina ma son in gane duk kashewar da ake wa Fulani, a faɗi rana ɗaya da wata gwamnati ta zo ta ɗauki wani mataki akan abin da ake yi musu. Rana ɗaya muke so a bamu a Zamfara ko Sokoto ko Katsina.
To jama'a, barkanmu da wannan lokaci. DW Hausa dai za ta yi wannan tattaunawa ne domin ƙara fito da hanyoyin da za a samar da zaman lafiya da kuma hanyoyin da ya kamata a toshe domin samar da zaman lafiya a jihohin arewacin Najeriya waɗanda suke fuskantar matsalar 'yan bindiga. Kuma a yanzu haka muna tare da Bello Turji. Barka da wannan lokaci, Bello Turji.
Barka ka da ya aiki.
To abubuwa daban-daban suna ci gaba da faruwa a wannan lokacin. Kai a ɓangaren ka, ya maganar zaman lafiya?
To insha Allah zaman lafiya insha Allah muna neman shi don Allah ta'ala ya ba mu shi ko a wace hanya ce, bi iznillahi ta'ala muna neman zaman lafiya, saboda duk abu da aka ce babu zaman lafiya to ai ko arzikin ƙasa ba zai tafi ba ko.
To amma a yanzu menene ya fi ƙarfafa maka gwiwar rungumar zaman lafiya?
Wannan zubar da jini da ake yi tsakanin al'ummar ƙasa, duka mu 'yan Najeriya ne, ba da su ta aƙida ba, ba da sunan wata ƙungiya ba, ba da sunan kafa wata ƙasa ba, ana ta da jinin al'umma saboda mutanen da ba su ji ba su gani ba, abu na ta shahuwarsu bisa dalilai waɗanda ya zan kuma ba wata manufa daga ciki, sai dai kowa son zuciyar shi ne.
To idan ana son kai a Bello Turji ka ajiye makamanka a yanzu, menene matakan da kake da suna ajiye makamai?
Biiznillahi ta'ala idan gwamnati za ta kowa da kowa adalci, ai biiznillahi ta'ala wannan abu mai sauƙi ne, ba wani abu ba ne mai wahala wannan, amma tsare-tsaren na gwamnati ne ke da wahala, wasu na tukka wasu na walwala, shine ba mu gane abin da suke nufi ba, wasu su karɓa wasu su ke da ra'ayi. Kaga yanzu misali akwai waɗanda an zaune gaban zajiran suke sai an kashe mutane a ƙauyuka sai su ce an yi kaza an yi kaza, suna zanne su buga benti na su buga benti su ce an yi kaza an yi kaza. To kaga irin su ne dama ke ana zauna lafiya, idan za su tsaya a yi magana da harshe da ko ina za a samu sauƙi misali ko.
To amma misali kai ba a taɓa yin sulhu da kai ba ka kuma tayar da tuba.
Ai yana mai tabbatar ma duk Najeriya ba wani mutum wanda zai ce ma taɓa wani sulhu da ni wanda yake tabbatacce ne da gwamnati, wanda ya zan ba dalili ba hujja a ce karya sulhun ba shi. Abun da dai ake so, in aka kashe muna mu ga da mu yi magana ko mu yi magana ba a karɓar korafin mu, shine matsala kawai. Yanzu kai bari ma in tambaye ka. A Shinkafi Local Government misali, ai nan nake zaune ko. Rashin fahimta ta ɗan Najeriya sai a kashe mutum an ka sai kaji sun ce Bello Turji, kuma ni ba dai sai ma mutanen da a can makamai ba. Sai a kashe mutum tafi sai an ce ni kashe su. Kaga wannan fahimta ta zama ta ɗan Najeriya, rashin fahimtar ma tun nan ma ta nuna ma Najeriya ba mai ƙwararren hankali ba ne. Ka fahimci abin da nake nufi ko?
Kenan idan na fahimce ka, ana aikata wasu ayyuka na laifi a wasu wuraren sai a ce Bello Turji ne, kuma kai ba kai kai ba.
To yanzu abin da misali zai ma, abin da wani mutum in ke faɗi ya buga benti jira ya kai a kashe mutane ce su Turji sun yi kaza sun yi kaza. Yanzu ina rantse ma da Allah da ya halicce ni, tun da nake a duniya da ɗaya na taɓa zuwa wajen zaɓe. Amma da an kashe mutum can cewa zai Turji ne, ya ka kashe shi a Niger Turji ne, ya ka kashe shi a Kebbi Turji ne, kamar aljani.
To amma a yanzu da muke magana da kai, kai Bello Turji, ka daina aikata laifi yanzu, kamar misali ba kowa a hannunka a tsare?
Ban cewa ba na daina aikata laifi ba, tunda ba a daina aikata man ba, amma bi iznillahi ta'ala cikin kashi 100 ina ganin kashi 90 don na aji sai na ga yanda hali yayi.
Amma abin da wasu suke ta magana a irin wannan yanayi shine, yanzu ku Bello Turji za ku so ku haɗu da Allah a irin wannan yanayi?
Duk rahoton da kuke badawa, kun taɓa bada gwamnatin jihar Zamfara ta an taɓa kashe wata rugga aka ba su tallafi? Ko shi ɗaya ya ishe ka ba sun sa mu duka 'yan ƙasa wani.
To amma Bello Turji, abin da wasu suke faɗa, mutanen nan da kuke farma mutane ne waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba, ba sa ɗauke da makamai, alhali kuma wasu ne kuke zargi, sai ku je ku farma waɗanda ba su suka yi muku laifi ba.
Ai mun daɗe muna faɗa ma mutane ba mu da ƙungiyar addini ta mai dawa wani addini, ko mun daɗe muna faɗa ma gwamnati ba mu ta ƙasa da muke neman mu kafa, ka fahimta ko? Inda za ka wa Fulani adalci, waɗanda ake kashewa a jihar Zamfara, ai bai kamata ma mutum ya fito ya ce ba cuci Fulani Zamfara ba, bai ma kamata ba. To ina ma son in gane duk kashewar da ake wa Fulani, a faɗi rana ɗaya da wata gwamnati ta zo ta ɗauki wani mataki akan abin da ake yi musu. Rana ɗaya muke so a bamu a Zamfara ko Sokoto ko Katsina.
To amma abin da mutane suke magana shine, kowanne a cikinku idan aka tattauna da shi yana maganar cewa ana zaluntar mutanenku Fulani, ana wannan ana wannan, amma abin da mutane suke cewa waɗannan da basu ji ba basu gani ba su ne kuke samu kuke farma. To amma Turji, yanzu idan abin ku je ku haɗu da Allah ne a irin wannan yanayi, wace hujja za ku bada kun taɓa mutanen da basu ji ba basu gani ba?
Abin da nika son ka gane ka fahimta tun farko, ba wai da gwamnati muke fitina ba tun farko, kana fahimta ko? Rigima wa ta taso ne tun ainihi daga ana sare muna rugage, mun ce ba mu yarda ba a daina, aka ɗauki 'yan sa kai suka ci daga gaba da kashe muna dangi. To ban da shi a faɗa muna wani abu wanda ya taddo wannan abun. Gwamnatin Yarima ta gabata, misali a lokacin gwamnatin Yarima da ta fara gabata, ta fara ɗauka 'yan banga, wani ta'addanci ake yi a lokacin?
To amma me zai hana ku ku tsaya akan mutanen da kuke zargi, domin mutanen da suke cikin gari su ne suke ɗanɗana kuɗarsu, su ne kuke kamawa suke biyan kuɗin fansa suna shan wahala da dai sauransu.
Ina ma tabbatar in kana magana kuɗin fansa, to mu ba ai mu ba ma ban mu da abin da muke riƙe da shi a hannuwan mu ba, dole yanzu a hannuwan mutane muke ci, mu ma a haka muke riƙa kanun mu. Mi an karɓar mu da shi, an toye mu da gidaje, an amshe mu da dabbobi, an kora mu da dabbobi, an jefa mu da bama bamai ga iyaye da mata, an yi tsaye bisa ga hujjar cewa ta'addanci muke yi, kuma ba wanda zai iya kawo ma hujja aqidar da muke nufi ta ta'addanci. Amma har yau dan Najeriya bai taɓa yarda da ana zaluntar Fulani ba saboda kin nuhi nashi na son gaskiya. Sai dai mutum buge kujera ce su Turji na kashe mutane don tahi mai da ko.
Yanzu da kake cikin daji Bello Turji, ku kuna jin daɗin zaman ku, alal misali idan kuka tuna rayuwarku ta can baya kafin a fara duk wannan barnar?
Idan Allah ya sa ka Allah jarabe ka, ya za ka yi? Ba dole ka sa hannu biyu ka rungume shi ba.
Idan na fahimta kenan kukan ku ba kwa jin daɗin abin da ke faruwa da halin da kuke ciki da duk irin abubuwan da ke faruwa.
Tambaye ka, koda kuɗi muke nema yanzu, mutanen da muka yi garkuwa da su a jihar Zamfara da Katsina da Sokoto da ake zargi ba su tara mana kuɗin da suka ishe mu ba a yanzu ma. Wannan abun fa ka tsaya ka duba, wai ba wai magana tsaro ba ce aka yi, magana siyasa ce ake, ka fahimta ko? Saboda duk abin da suke ra'ayi dai a yi siyasa da rayukan mutane, mu fahimta muke nan, ba tsaro ake buƙata ba.
Yanzu mutanen gari kusan kowa fatan da yake a daina zubar da jini. Bello Turji, tunda sunanka yana yawan karaɗewa a wannan harka ta 'yan bindiga, yaya za a yi a samu zaman lafiya dawwamamme, ku daina wannan abun gabaki ɗaya a samu zaman lafiya?
Wannan abun in ka duba ya fantsama daga jihar Zamfara, ya shahi Naija, ya shahi Kaduna, ya shahi Katsina, ya shahi Kebbi, ya shahi Sokoto. In ka duba ko wannan abun mataki ɗaya ne za gwamnatin za ta ɗauka, ta yi sulhu da 'yan bindigar da na fantsa na yankuna Waɗanda su sai ƙarfi ba ta bakin ta lashe su su dawo yankunan da suke zaune. Amma duk Fulanin da ka sani a jihar Zamfara yanzu babu abin da suke buƙata illa zaman lahiya, saboda sai in bai sa ba su yi haƙuri a haka dai. Amma ba wani mutum wanda za ka ce mai a zo a zauna lafiya ya ce ma bai yarda ba, sai dai dalili tunda su mutane ba su bari ba aka fahimci abin da ake nufi, dole kuwa a ƙara ƙaurace ma zaman lahiya kami ya ga yanda an kai. Amma mu in dai buƙatar ta samu duka local government 14 da Zamfara ma a samu zaman lahiya, mun yi kowa buƙata insha Allah. Mu in ba a samu zaman lahiya ba, ai mu ma sana'a ba ta da yayin da muke buƙatar ta ko, tunda kiwo ne muke da noma, ba mu da wata sana'a, ba mu kasuwanci, ba mu da wani abin da muke yi.
To abinda kuma wasu suke cewa shine, Bello Turji, idan kuna waɗannan abubuwan ana jin tsoron idan an yi sulhu da ku za ku sake komawa ruwa.
An taɓa sulhu da mu muka koma ruwa a ba mu fara gwamnan nan fara ba da sa hannu.
To amma misali, Bello Turji, ba gashi an yi sulhun nan da Buharin Daji ba a baya kuma ya sake komawa ruwa, ai duk irin abin da ake wa gudu kenan.
To Buharin Daji insha Allah mai gidanmu ne, kuma tabba ina iya baka tabba tabba abin da ya faru daga sannan hakawa to ina biya su ƙaramin yaro hakawa yanzu da ake ganin kamar ni ma dai ni ne zama ma mutane ƙarfen gada, kuma ba su san ko sun kashe ni ba, za a sa musu turus za da 30 waɗanda za su fito a lokacin suna amu. Yanzu ina iya kiran da Turji 40 duk in yi masu magana su ji ni, amma aka ce ba ni, to ai kowane turjin sai an bi ɗaya daban-daban, ka fahimce ni ko?
A to misali, ya za a yi a sulhun nan wanda ku 'yan bindigar ba za ku sake komawa ruwa ba? Don wasu fargabar da suke shine kun riga kun saba da kuɗin nan na fansa, ko da an zo an yi sulhu da ku, idan aka kwana biyu ba ku samu kuɗin nan ba, za ku sake komawa ruwa.
Eh, to gaskiya kuma magana tana da kyau. Waɗannan nan da abu kuma akwai waɗanda ya zamana in gwamnati ta yi bincike su abin da ya dame su su samu zaman lafiya a yankunan da suke zaune. Don hakan ga muke so in gwamnatin ta yiwu duk karamar hukuma akwai Fulani, a je a neme su zo a yi su da su su zo su zauna a karamar hukuma su ko ɗan bindiga zai zo wurin, in dai akwai haya wurin waɗanda na harkar bindiga sun san shi, dole su ɗauki mataki kan shi. Amma da zara aka ce wai mutum guda a jagoranci sulhun za a Zamfara, ina, ba zai yiwu ba, sai da local government ko ne yankin da yake zaune ne yake da dama wa mutanen da ke wurin magana gaskiya, tun da matsala ce da ta shafi yankuna yankuna ne, kuma mutane ne ba waɗanda suke gaba ɗaya ba ce ma mutum guda ya assasa su, a'a, kowane yanki da matsalar da ta same su har abun ya kai haka.
Wani abu ne kuma da gwamnati za ta zo da shi, tun da kai Bello Turji ka ce kana da iko ga daba-daba na 'yan bindiga, da idan har ta zo da su za ka miƙa makamanka ga baki ɗaya ba tare da ka riƙe wasu ba, ka ba da ƙalilan domin a zauna lafiya?
Abin da muke buƙata, gwamnati ta farko ta yi adalci, tun farko ta ɗauki kowa matsayin ɗan ƙasa, kuma ta yarda da an zalunci al'umma mutane da ke arewacin Najeriya waɗannan, kuma tun farko ta ɗauki ƙaddarar cewa wannan abun ita za a ƙarshe ne, ba wani to wanda zai zo a can ba wajen na kuwa ba. Ɗauki niyya ita za ta yi, ita ke da jami'an tsaro, ita kowa da kowa ita ke da talakawa, da mu 'yan ta'addar da jami'an tsaron duka nata ne. Ta haɗa kai kowa ta jawo shi matsayin ƙarƙashinta domin a samu zaman lafiya a jihar Zamfara da sauran Najeriya, arewacin Najeriya baki ɗaya.
To Bello Turji, bari in tambaye ka, akwai wani lokaci da ka taɓa zama a cikin daji, ga duk abubuwan da kake buƙata kake so ka tara, amma sai ranka zuciyarka ta ɓaci, kasancewar ga dukiya ka tara amma baka iya fita waje, iyalanka ba su iya fitowa waje kuɗan shakata? Ka taɓa fitowa kai wannan tunanin kamar abin ya ɓata maka rai, me yasa ake irin wannan abun?
To, ko da na wannan tunani, abin da dai tunani duk da ni kwanta na tashi, ya za a daina zubar da jinin uwanmu da ake ɗauka ba su da ilimi, ba su da wani mutum wanda suke kai ma kuka a duniyar na waɗanda ke zaune cikin daji. Na farko, ya za su su samu 'yancin kansu? Ya za gwamnati za ta yi ta gane waɗannan mutanen zalunta su ake yi? Ya za ta yi ta zo ta taimake su domin su ma su zama 'yan ƙasa masu ilimi na gari waɗanda za su taimaki gwamnati Najeriya a nan gaba mai zuwa? Kullum in kwanta yana da wannan tunani a rayuwata ko a yaushe, izinin ta'ala.
To akwai kacalla kacalla nan daban-daban, yau ka tashi ka ji an ce kacalla kaza, ka ji an ce kacalla kaza. Wai kacalla nan guda nawa ne da kuma su turji turji da ake da su?
To gaskiya saboda Allah kacallolin yawa gare su.
Menene to kacallan ma, Bello Turji, dan abinda wani zai tambaya kenan, menene kacalla?
Abin da ke suke nufi to sali yanzu tamam irin ainihin makiyaya Waɗanda ke jagorar tahiyar makiyaya ainihi.
Oh, su ne kacalla?
To su ne ainihin maka tallan tun farko, ka fahimci abin da nake nuhi ko? To duk inda aka tsaye ɗan yaran su kuma za su mai da shi matsayin jagoran su, shine mai gidansu, za a zo su za su yi mai biyayya ƙarƙashin shi bi izinin Allah ta'ala.
To yanzu kamar guda nawa ne akwai kenan, tunda kai ka ce kana da kacalla kacalla, za ka iya turawa ka kira duk wani kacalla kacalla da ke tada zaune tsaye a arewacin Najeriya domin ya zo a zauna domin a gane ya za a daina zubar da jinin nan?
To idan gwamnati za ta kowa da kowa adalci domin a haɗa kai a gudu tare a tsira tare, me zai hanawa? Tunda kowa neman shi ake, kuma kowa aka ce zai zauna lafiya bi izinin Allah ta'ala. Na san duk dai wanda ya zauna ba sana'a ya maida ba ta neman kuɗi, dole ko zai bari a zauna lafiya ɗin.
To yanzu kai a matsayinka na Bello Turji ɗin nan, za ka iya zuwa ka shiga cikin ɗanan da kuke aikata laifi ɗin nan, duk wanda ka sani ka kira shi ka ce ku zo a ɗauki sulhu ko kuma dai ku samu matsala?
Ai bi izinin Allah ta'ala, insha Allah ina tabbatar ma duka wanda a jihar Zamfara ma idan muka neme shi, insha Allah za a haɗa kai a zauna lafiya, tunda ba mai son wannan zubar da jini, sai dai mutane ma kashe mutane, ka zo ka samu mutane ba laifin komi ka ci gaba da kashe su ba. To in ka je ka gaya ma Allah tun farko wace.
Dama tambayar da nake maka tun ɗazu kenan, ku ba kwa fargabar ku mutu ku sami Allah a irin wannan yanayi kuna aikata laifi?
To mu kuma abin da muke fargaba, ƴan uwanmu ake kashewa ba amma ai tunani ana kashe su ba. Ko an taba ka taba ba da rahoto an kashe rugga kaza, gwamna kaza ya zo ya ziyarce ta, an zo an ba ta tallafi kaza? Faɗi rugga ɗaya tun da kake wannan aikin na jarida. Abin da muke so to gwamnati ta gane waɗannan mutanen na zazuzzuka zalunta su ake, waɗannan Fulani tunanin nake yi ko da za a zo a ta yaƙi a yi ta yaƙi, sai dai a kashe al'ummar Najeriya. In za a kasa uku, al'ummar Najeriya za a kashe kashi biyu. Ko da za a sa ban ce ba za a mun lahiya. Kun taɓa a matsayinka na ɗan jarida ka taɓa rahoto cewa an kama jami'in tsaro ga sana'a? Ka taɓa je an kama jami'in tsaro da sai da bindiga? Ka taɓa je an kama wani sarki da bin ka taɓa je an kama bahaushe? Ka taɓa je an kama bafulatani? To ta ya za a yi a kashe duk wannan al'ummar sannan a samu zaman lahiya? Wa zai gano su lokacin da duk za a kashe su? Abin da dai muke buƙata, ita gwamnatin ta gane Fulanin da abdaji su ake fakewa da sunayensu domin ana cutar su saboda rashin ilimin su. Da fatan gwamnati za ta gane wannan daga farko.
DW Hausa, Hausa, Hausa.